يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihun Nur. A wannan rana mai ɗimbin albarka ta ranar Lahadi, wacce ta yi daidai da 1 ga watan 1 shekara ta 2023, musamman lokacin da za mu ci 8 ga watan 6, wato Jimadil Akhar, hijiriya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1444. A yau Allah subhanahu wa ta'ala ya bani iko na binciko wani abu mai albarka, mai amfani, mai daraja, wanda a girman darajarsa da albarkarsa da abin da Allah ya ƙunshe a jikinsa, na ga ya kamata na ciyar da al'ummar duniya wannan sinadari mai albarka. Menene? Wato ɗan wani tsiro ne mai yaɗo, ina yawan yin magana a kansa. Wato menene shi? Shine wato bitter melon. In aka ce bitter melon, ina nufin wato bitter cucumber. Aka ce bitter cucumber, mu muna kiransa garafuni. To ba a ganyensa ba, ba a itaciyarsa ba, ba a furensa ba, ba a komai nasa ba, a ‘ya'yansa na zo, amma ‘ya'yan ma'alumai masu girma. Wato su ake kira da Larabci khiyarul murri. Khiyarul murri. Aka ce khiyarul murri, shi ake kira ƙar'ul murri. Ƙar'ul murri. Wato shi ne bitter cucumber, ko ka ce Momordica balsamin, ko ka ce bitter melon. Gashi, ɗan uwa mai duba mai nazari, shi wannan ɗan itaciya ɗaci gare shi, amma a cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a ciki, idan da za ka bincika, ina ɗauke da 93 wato vitamin G. Ina da vitamin G 93%, wato ina ɗauke da daraja da martaba 94 cikin 100 na vitamin G. Sannan kuma malaman bincike sun tabbatar da cewa akwai vitamin A a cikinsa kusan wato ya kai 44. To idan ka ɗauki wannan sinadari, kamar yadda na ce ɗaci gare shi, wato sai dai kuma amfani mai yawa. Bai fiya cutar da hanta ba, saboda me? Mai ciwon hanta ana so ya iya amfani da shi, musamman a ce yanyanka shi, ya yi blending ɗinsa, ya markaɗa shi. Amma da zai samu wato alewar sugarcane, wato mazar ƙwaila. In ya samu mazar ƙwaila, sai ya zuba a ciki, cokali 2 safe, 2 rana, 2 dare. To insha Allahu zai magance matsalar ciwon hanta kai tsaye. Amma shi wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba wani sinadari da ake kira alhormonal insulin, wato insulin hormone, ruwan narka shuga. Sinadarin da ike ciki, kamar kaɗa shi, cokali 3 safe, 3 rana, 3 dare, mai shuga ya samu magani mai kyau. Abin mamaki, idan har mutum zai amfani da wannan markaɗaɗɗensa, zai dinga zubawa a shayi yana sha, to idan yana da matsala ta idanu, To zai kiyo ɗin matsalolin ciwon ido masu yawa, irin su glaucoma, irin su trachoma, irin su myopia, irin su amblyopia. Kuma abin mamaki, har da abin da ake kira wato face allergy, shine ƙaiƙayi, raɗaɗi, jan ido da makamantansu, ina iya ƙonewa. Tafe-tafe, shi wannan ainihin khiyarul murri ina da matuƙar amfani wajen markaɗaɗɗensa, a dinga zuba shi a cikin abinci ana ci. Dukkan guba ko wani bad cell mummuna, ƙulunin musta'arida, ƙulunin nazila wa ƙulunin haudi, shine colon, ƙulun, amrarul ƙulun, anwa'il ƙulun, su ne manyan cututtukan da suke kama small and large intestine, manyan hanji da ƙananan hanji. Ko da kansa ne, shan wannan abin ina magance shi. Bai tsaya ga haka ba, idan aka markaɗa shi ana zuba shi a fruit, wanda fruit ɗin nan akwai lemon zaƙi, akwai kankana, akwai abarba, akwai ayaba, shi kuma za a dinga zuba shi a ciki, shi ma a markaɗa da shi. To shi kuma yana wanke jini daga dukkan guba, kuma ina gusar da guba ta cikin jikin ɗan adam kowace iriya ce. Kuma abin mamaki, idan ya bawa wato digestive system hanyar markaɗe ingancin lafiya da ya yi balance a cikin jikin ɗan adam, sai ya dinga tsatsafowa ta kafafen gashi da kafafen fata, sai ya dinga ƙone duk wasu ƙwayoyin cututtuka da suke kan wato fata. Bi ma'ana, saboda ƙarfin sinadarin da ke jikinsa, to yana magance matsalar fata, shimfiɗar fata ta waje, wato ainihin iltihabul bashira. Sannan abin mamaki, masu ciwon ƙoda, hasal kula, masu kula ɓangaren ciwon ƙoda ɓangaren dama da hagu, in dai za a dinga markaɗa wannan ana zuba shi a cikin wato fruit ana sha, to kuma yana wanke wato ƙwayoyin wato a tsakonkwanin cikin ƙoda. Su tsakonkwanin nan wajen guda nau'i uku ne: akwai calyceal stone, akwai renal pelvic stone, akwai upper urethral stones, wato ƙodar ko wato ƙwayoyin tsakonkwanin kofunan ƙoda su ne calyceal stone. Sannan akwai renal pelvic stone. Wato aka ce renal pelvic stone, wato hole ɗin cikin ƙoda yana taruwa i zama an samu tsakonkwani, ina narkar da su. Sannan kuma sai wacce take hawa kan bututun sakko da fitsari daga cikin ƙodar zuwa jakan mafitsara, to shi ma yana iya sakko da su. Babu makawa ga mai shan wannan da zai narka shi ya haɗa da citta. In zai haɗa da citta, ɗanyar citta, ina blending ɗinsu, zuba su a cikin wani fruit ɗin ya sha. To murri, kiyarul murri ina da matuƙar amfani. Kamar yadda na faɗa, shi wannan wato magani, in ka fara bayani akan matsalolin cututtukan da ike magancewa, ba za ka iya wato musultuwa ba. Domin ƙarin bayani akan abubuwan da muke da ainihin son a tuntuɓe mu, nambar WhatsApp ɗina 070 4800 8080, wato 0704800 8080. In dai WhatsApp ne za ka iya samu na akan haka da izinin Allah, kuma za ka iya bugawa. Sannan wannan dalilin da ya sa kuwa ganmu ina cikin garin Maka, wato shi isa na ga na je kasuwarsa ne, abin sai ya gigita ne, ya firgita, na ga cewa wannan abin mai albarka in ƙyale shi ban yi bayani ba bai kamata ba gaskiya. Bisa sauke umara da muka yi, alfarma da daraja da soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, muka ga bai kamata mu fito ba mu ba wa al'umma gudunmuwa ba. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur.
Sannan za ka iya tuntuɓa ta a waya ta Sa'udiyya, ita ce 05460916448, 05460916448. Wannan namba ta ce ta Saudiya. Sai ma'alumiyar waya ta wanda aka sani, 08023110225, wato 08023110225. Nura Salihu Adam a Dausayi na binciko sirri na wannan wato ɗan tsiro mai albarka, 'ya'yan garafuni, rayayyun 'ya'yan garafuni su ake kira khiyarul murri, ko kuma ka ce ainihin wato ƙar'ul murri. In ka sa wato Momordica balsamin za ka gan shi, ko kuma ka ce wato bita melon za ka gan shi, ko kuma ka ce bita kekemba ko kokomba. In ba ce kokomba ba to bita kokomba ko bita kekemba za ka ga.